Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon makon tare da ni Fatima Hassan. Daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, za ku saurari labaran duniya domin sanin mai duniya take ciki. Za ku ji cewa ƙawancen IOS da ke kunshe da ƙasashe Niger, Mali da Burkina Faso ya ƙaddamar da bankin raya ƙasashen guda uku na BIDC ɗauke da jarin sefa biliyan 500 da nufin haɓaka tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasashen waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulka. A ƙarshen makon da ya gabata ne ministocin kuɗi da tattalin arzikin ƙasashen guda uku suka halara a birnin Bamako tare da sanya hannu kan yarjejeniyar ƙaddamar da bankin wanda zai haɓaka tattalin arziki da noma na sauran muhimman sassa na lamuran ƙasashen guda uku. Ƙulla wannan yarjejeniyar na nufin cimma wata gagarumar matsaya ta ci gaba tsakanin waɗannan ƙasashen da ke da jerin yarjejeniyoyi a tsakaninsu, kama daga tsaro, tattalin arziki da kuma taimakekeniya baya ga musayar bayanai. Da taimakon bankunan zuba jari na ƙasashen guda uku ne aka samar da wannan nasarar ta ƙaddamar da bankin na raya ƙasashen guda uku bayan shafe watanni guda 7 ana shirye-shirye, inda bayanai ke cewa nan gaba kaɗan bankin zai fara aiki gadan-gadan. Sai kuma ƙungiyar ECOWAS. Yayin taron kolin ƙungiyar ta ECOWAS karo na 68 da ya gudana a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, a jiya Lahadi, shugabannin ƙasashen ƙungiyar sun sha alwashin ci gaba da aiki tare da nufin kare manufofi da kuma muradun jama'arsu, musamman a ɓangarorin da suka shafi ci gaban demokuraɗiyya da kuma tattalin arziki, kuma da kuma ci gaba da kasancewa tsintsiya guda maɗauri guda. Shugabannin na ECOWAS sun yi tur da juyin mulki da ake gani a ƙasashe ƙungiyar, ciki har da Guinea Bissau da ma yunkuri a Benin, inda ƙungiyar ta sha alwashin aikewa da tawaga Gine domin tabbatar da dawo da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya. Jami'an tsaro sun kama ɗan tsohon shugaban jamhuriyar Benin, jagoran 'yan adawa Boni Yayi, da safiyar jiya Lahadi ba tare da bayyana wani dalili ba, mako guda bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Makusantan Richard Yayi da ɗan tsohon shugaban ƙasar na jamhuriyar Benin, waɗanda suka ce da sanyin safiyar Lahadi aka kama shi, sun ce babu wani dalili da aka bayyana, amma suna ganin baya rasa nasaba da yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a makon da ya gabata. Tun daga ranar 7 ga watan Disamba da aka yi yunkurin kifar da gwamnatin Benin, an kama ɗimbin mutane da suka hada da waɗanda ake zargi da hannu a yunkurin, ciki har da ɗan tsohon ministan tsaron ƙasar Candide Azannaï. An sanar da Azannaï an kama shi a ofishin 'yan sanda bisa zargin yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma haddasa yi wa gwamnatin ƙasar tawaye. Rundunar sojin Bangladesh ta ce dakarunta guda shida da ke aiki kiyaye zaman lafiya a Sudan sun gamu da ajalinsu sakamakon harin jirgin mara matuƙi da aka kai wani sansani dakarun kiyaye zaman lafiyan na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Abyei da ake takaddama tsakanin Sudan da kuma Sudan ta Kudu. Bangladesh dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi bayar da gudunmawa a ayyukan kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma an daɗe da jibge dakarunta a wannan yankin mai matuƙar haɗari. Tun da farkon rundunar sojin Bangladesh ta ce mahukuntan na yin iya ƙoƙarinsu wurin samar da magunguna da kuma aikin ceto domin waɗanda suka samu raunuka. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya cicciki wannan hari a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, yana mai jajanta wa iyalan waɗanda aka kashe tare da fatan samun sauƙi ga waɗanda suka ji rauni. Sudan ta Kudu dai a fice daga Sudan domin cin gashin kanta a shekarar 2011 biyo bayan yaƙin basasa, amma kuma sun gaza cimma matsaya akan yankuna da dama da suke iko da su. Sai kuma ƙungiyar ci gaban ƙasashen gabashin Afirka ta IGAD ta bayyana damuwa da kuma matakin da Eritrea ta ɗauka na ficewa daga cikinta ba tare da bin matakan da suka kamata ko kuma ƙorafi kan dalilin ficewarta daga cikin ƙungiyar ba. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai Eritrea ta bakin ministan harkokin wajenta ta sanar da ficewa daga ƙungiyar ta IGAD, matakin da ke zuwa bayan tsanantar tankiya tsakaninta da makwabciyarta Habasha, wadda ake ganin fargabar barkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wasu daga cikin dalilan da Eritrea ta kafa game da ficewa daga ƙungiyar ta IGAD shine yadda aka ce ƙungiyar ta gaza samar da maslaha a rikicin a yankin da ke fuskanta. Sai dai a sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce ƙasar ba ta miƙa buƙatar ficewa a hukumance ba. Haka zalika ba ta bi matakan da ake bi wajen ficewa ba. A cewar IGAD, tun bayan dawowar Eritrea cikin ƙungiyar a watan Yunin shekarar 2023, dukkanin mambobin sun tarbe ta da hannu biyu-biyu, sai dai ƙasar ba ta taɓa taka rawar da ta dace a cikin ƙungiyar ba.
Kama daga halartar taronta da sauran aikace-aikacen da ake gudanarwa a cikin ƙungiyar. Sai kuma daga can ƙasar tarayyar Najeriya za ku ji cewa an fara aikin rijistar membobin jam'iyyar ADC a sassan Najeriya. Jam'iyyar ta ce aikinta, wanda za a shafe kwana 90 ana yi a faɗin ƙasar, ya ƙunshi rijistar sabbin membobi da kuma sabunta sabbin membobi a jam'iyyar. Wannan dai a cewar jam'iyyar sharar fage ne ga babban taronta na ƙasa wanda zai samar da zaɓaɓɓun shugabanninta a matakin ƙasa. Tun daga ranar Asabar 13 ga watan Disambar 2025 ne aka fara aikin rajistar membobin jam'iyyar ta ADC a faɗin Najeriya, bayan wata sanarwar da sakatarenta na ƙasa Bolaji Abdullahi ya fitar. An bindige wani ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar adawa daga Sudan ta Kudu a gidansa da ke Juba, babban birnin ƙasar. Mutane huɗu ne ɗauke da makamai suka mamaye gidan Luka Mati Luke wanda da misalin ƙarfe 10 na dare a ranar Asabar, inda suka bindige ɗan majalisar har lahira, in ji matarsa Ayan Kolde a tattaunawarta da kafar watsa labarai. Ta bayyana cewa an bindige shi a daren ranar Lahadi. Akolde ta ce ɗan majalisar ya dawo gida ne daga addu'o'in dare da lokacin da harin ya faru aka kai masa, wanda aka kashe shi har lahira. Tsananin sanyi ya yi sanadiyar mutuwar mutane 'yanci rani guda tara 'yan Afirka a iyakar ƙasashen Morocco da kuma Algeria. Batun da ya sanya ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ta Morocco kokawa kan yadda ake take haƙƙin mutane a ƙasar ta Morocco har su mutu. 'Yanci rani dai suka mutu sakamakon tare musu hanya sun haɗa da maza bakwai da mata guda biyu, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ga gawarwakinsu. To sai dai ma'aikatar harkokin cikin gida ta Morocco bata ci uffan ba kan wannan lamarin. A shekarun baya ma dai dubbannin 'yanci rani ne ke yunkurin ficewa daga Afirka da nufin tsallakawa Turai ta barauniyar hanya daga arewacin Afirka domin neman ingantacciyar rayuwa, inda daga ƙarshe dai dubbai ke rasa rayukansu sanadiyar kifewar ruwa ko kuma tsananin sanyi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa a shirye yake ya yi watsi da yunkurin shigar ƙungiyar tsaro wato ta NATO a wani mataki na samun tabbataccen tsaro daga yammacin Turai. Sai dai da yake tattaunawa da wakilan Amurka da kuma wasu shugabannin Turai a birnin Berlin, fadar gwamnatin Jamus, kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha, Zelensky ya mika wuya kan yunkurin Amurka na mallakawa Moscow wasu yankunan Ukraine, kamar yadda Trump ya buƙata cikin daftarin shawarwarin kawo ƙarshen yaƙin. Shugaban Ukraine ya zargi Rasha da kai hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa guda sama da 1,500 da kuma bama-bamai da makamai masu linzami, ciki har da harin da aka kai na daren ranar Asabar wanda ya shafi tashar jiragen ruwa na Odessa. Sama da mutane miliyan 1 ba su da wutar lantarki ya zuwa yanzu. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labaran namu wanda kuka saurara daga nan sauran watsa labarai tare da ni Fatima Hassan. Da aka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.